Har da ku.
Duniyar mu a yau.
Ma'aikata har da ku.
Duniyar mu a yau.
Uwar gida har 'ya'yanki, shirin ana yi dan kowa.
Duniyar mu a yau. Shirin Freedom muryar jama'a FM. Da faɗakarwa ga al'umma. Nishaɗi har ilimantarwa.
Shirin abin da ya kunsa shi ne abin da ke faruwa.
Duniyar mu a yau.
Wanda ya faru a yanzu koko wanda ya faru a baya.
Duniyar mu a yau.
Gayyato muku manyan mutane a ringa hira da su.
Duniyar mu a yau.
Bari na ba ku misali.
Duniyar mu a yau.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar mu a yau, wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a a ranakun Litinin zuwa Alhamis. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin, wanda kuma za mu gabatar tare da abokin aiki na.
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, don gabatar da shirin na yau muna tare da Barista Ibrahim Sule. Barista, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Duk da dai barista ka san baya buƙatar wani dogon Kwarai, kwatan da nake jin satin da ya gabata ma ya shigo.
Dogon sharhi ba. Muna tare.
Mun gode ƙwarai da rashin gajiyawa da mu da ba a yi. Malami ne kuma a wannan jami'ar ta wato horar da lauyoyi ta da ke nan jihar Kano. A gefensa kuma akwai Alhaji Adamu Alhassan Muhammad. Barka da shigowa, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Shi kuma ɗan kasuwa ne, Malam Bala. Sannan kuma a gefensa akwai Dr. Najib Usman. Likita, barka da shigowa.
Likita masanin harkar kuɗi. Ta zamani ba.
To ai ka san wai wani abun mamaki da ana zancen wannan wato cryptocurrency. Shi wannan kuɗin coin ɗin nan na internet, wanda shi dai ba za ka gan shi ba, sai dai ka gan shi a zane, a hoto.
Sai dai a ƙirga.
To kaga likita ya zo ya ce to shi wannan harkar a nan suka fi kwarewa, kuma kan baka manta ba ma banda crypto ai mun yi maganar wannan gidauniya ta Tony Elumelu.
Kwarai kuwa.
Ne kuma bayan ai likitan ka san ƙwararre ne kuma a abin da ya shafi wato harkar sanin ilimi na tattalin arzikin kasuwanci, tunda ya je ya karanci wannan fannin, tunda batun ra'ayi ne. In kai likita sai ka ce ka koma kuma ɗan kasuwa ma, ba ana abu ba ne. Kaga in aka je ko da ka tafi kasuwa wani abu ya faru, kaga ga likita za a samu taimakon agajin gaggawa. To barkan ku duka da shigowa. Kuma yau za mu tattauna ne kan wato kuɗin nan na e-naira, mai sauraro. Amma kafin sannan, a jiya an yi wani babban rashi wanda ya kamata wato wannan teburi ya jinjina ya kuma mun yi alhini ƙwarai da gaske.
Sosai.
Kwarai. Dan jiya Malam Bala kawai sai ka kwalla min kira. Ka ce to ga an yi rashin Profesa Sule Bello, ya rasu a jiya. Kano ta yi babban rashi. A biyu.
History.
Eh, masanin tarihi ne, kuma nake jin yan watanni dai ba su wuce 3 ba ya shigo teburin nan mun tattauna da shi.
A satin da ma mun sa a idan mun gayyace shi.
A yi ranar Independence ɗin nan da shi za mu yi shirin. Da shi muka shirya za mu yi shirin, muka yi waya kuma sai shi bai samu daga ba, wani ya daga daban ya ce insha Allah zai kira ni daga baya. To daman kuma wancan karin kasan na kira shi, shi ma har na yi magana akan irin bambance-bambance na ra'ayin siyasa da yadda ya kamata wato a gyara al'amura. Muka kira shi sai ya ce mana to yana fama da mura a lokacin, muryarsa ba ta fito ba. Na ce haba Prof, gashi muna magana ina jin ka, ka shigo. Ya ce ai Aisha ina mura, ba komai, insha Allah zan zo nan gaba idan an samu lokacin zan shigo Kano zan kira. To kuma Allah bai yi ba, kawai sai rasuwa muka ji ajiya. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, halinsa na gari ya bi shi. To bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Malam Bala, za ka ba da lambar waya, dan na san yau batu ne da za a tattauna shi kuma wanda mutane muna buƙatar su shigo ciki domin su ƙara ba da gudunmawa kan a wannan batun da za mu tattauna.
Insha Allah. To lambar da ita ce 09024414961. 09024414961. 09024414961. Haka kuma za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To masha Allah. To bar kai tsaye bar mu shiga cikin shirin, kuma za mu tattauna ne mai sauraro akan wato kuɗin nan na intanet wanda ita ma Najeriya ce za ta shiga a dama da ita, domin ƙasashe da dama sun karɓi wannan kuɗi kuma suna yunkurin, sun ma tuni sun fara, kuma muka ce ba za a bar mu a baya ba, bari mu yunkuru, domin an yi tunanin cewa a ranar 1 ga watan nan wannan kuɗi zai fara Kewayawa a ci gaba da mu'amala ta wato kasuwanci, saye da siyarwa da ma duk abin da kuɗi yake yi, wannan kuɗi a yi da shi. To amma don sanin me e-naira shi ya sa muka gayyaci masana. Matan da Dakta kana ciki, Dakta Najib Usman, zan so a ce kai mana shimfiɗa mai sauraro ya ƙara fahimta me ake nufi da wannan e-naira, wacce kuma irin rawa za ta taka wajen ta'ammali da dukiya da shige da fice na kuɗi.
So jama'a, assalamu alaikum. Wato shi wannan sabon tsari da aka kawo na wannan kuɗi da ake ce mai e-naira, wanda cikakken sunan shi shine Central Bank Digital Currency. Kuɗi ne wanda naira ce wacce muka sani, amma saɓanin naira wacce sai an buga ta, ita wannan ba a bugawa. Idan muka duba da yanayin kasuwanci da mu'amala yanzu, jama'a da yawa yanzu suna saye da sayarwa ta wannan yanar gizo ba tare da an ɗauki ita naira an je an bayar ba. Misali, mutum zai iya siyan kaya daga wani shago wanda zai tura musu kuɗi. In ya tura, zai tura daga wayar shi, a cire kuɗin daga cikin account ɗin shi, asusun shi na banki, a turawa shi wanda aka sai kaya a wajen shi. Shi ma a cikin nashi asusun zai ga saƙo ya nuna cewa ga kuɗi ya shiga. Wannan kuɗin lamba ce. Kuma yau in ana son a fito da wannan kuɗin, mutum zai je banki ko ya cike tela ko ya amfani da katin shirar kuɗi ko ya je wajen mai POS a ciro wannan kuɗin. So kullum abin da shi zamani yake nuna da kuma wato technology, ƙoƙari ake a ga cewa ya za a yi wasu abubuwa a rage. Na farko, a rage kashe kuɗi. Kashe kuɗi shine a dinga tattalin kuɗi. Sannan abu na biyu, ya za a mai da abubuwa zama cewa an samu sauƙi a cikin al'amura.
Gudanar al'amura.
Gudanar al'amura. Saboda haka shi wannan digital naira, e naira da aka kawo, ita wannan naira ce, amma saɓanin naira wacce ake bugawa, ita wannan ba a bugata. Kawai lambobi ne, ana amfani da wani technology,
Fasaha.
fasaha mai suna blockchain, wanda kamar yadda ake gini bulo da bulo, wannan ya haɗu, wancan ya haɗu, shi ma haka yake. To da wannan fasahar ake amfani, za a amfani da wannan fasahar domin a yi wannan kuɗin yadda su ta ɓangaren babban banki zai zama ta cewa kuɗin da ake kashewa wajen buga kuɗi zai zama ya ragu. Idan ya ragu kuɗin da ake kashewa wajen buga kuɗi, abin da yake nuna shine caji da ake wa mutane in mutum ya ajiya a banki ko ya wani sayayya ko ya tura wani abu, wannan kuɗin zai ragu. Saboda shi babban banki na ƙoƙari ga cewa duk kuɗaɗen da zai buga naira ɗaya, ana samun hanyoyi wanda za a cire kuɗin ne daga jikin mutane. Shi ne ta ɓangaren charges na banki da kamar mutum ya amfani da kati, za a ce akwai maintenance fee. To irin wani abubuwa. Saboda haka idan aka ce yau an daina buga kuɗi, an daina buga naira, babu naira takarda, yana nufin cewa wannan kuɗin da za a amfani da shi wajen buga kuɗin sai amfani da shi wannan ta wani fannin. Sannan abu na gaba game da ita wannan e-naira shine darajarta daidai take da darajar naira wacce aka buga. So ita ba kamar irin wancan kuɗin ba ne wanda ake ce mai cryptocurrency. Ita ba ta da wannan, saboda shi crypto wani ilimi ne wanda kamar abu ne wanda yake a ɓoye. Shine kalmar crypto da akwai abin da ake wani ɓoye shi a cikin sirri yake. So bambancin shi crypto da wannan digital naira ne shine shi digital naira banki ne ya samar da shi, ƙasa ce guda. Shi kuma wancan ba ƙasa bace, wannan al'umma ne gaba ɗaya suka haɗu, kuɗin su ne.
Su suka samar.
Shi suka samar da wannan
Amma wani abu da zan tambaya game da wannan kuɗi. Shi kuɗin Kuɗinka ne da yake cikin banki zaka mai da shi e-naira, ko kuma a'a, idan na je alal misali ni ɗan kasuwa ce ne ciniki ɗan ciniki na, idan na je sawa a banki kawai sai in ce na saka sa e-naira. Ya ake su wannan ke kashi zancen cewa gini ne, block ne. To shi wannan block ɗin da me ake gina shi? Da naira ake gina shi ko kuma yawan alal misali wani abu zan yi ko mining kamar yadda da aka shi wani mining ake yi an samar da kuɗin, ko yaya ake yi a samar da wannan e-naira?
Eh, na crypto. Shi wato a e-naira, kuɗin da mutum yake da shi yau, idan mutum yana ₦5 a account ɗin shi, to abin da yake nufi shi idan an kaddamar da e-naira yana da ₦5 amma ta e-naira. Saboda kuɗin da muke da su wanda aka buga, mutum zai iya mai da su su koma cikin asusu wanda ake ce mai wallet na e-naira. In ya buɗe wannan wallet ɗin, shine kamar account kenan wanda zai buɗe a banki. To amma saɓanin wannan account wanda mutum zai buɗe a banki yanzu, CBN na su kula da wannan account ɗin kafin daga baya su sako bankuna a ciki. In mutum yana ₦5 a cikin account ɗin shi, zai iya mai da wannan ₦5 ɗin ya mai da ita kan wallet ɗin shi wanda ke kan waya ko kan kwamfutar shi, ya ɗora wannan kuɗin a ciki, wannan ₦5 ɗin tana ciki. Amma mutum ba zai iya cire ₦5 ta da cikin wannan wallet ɗin ya ce ya je yana son a bashi takardar.
To ya zai kati zai mallaka kenan na
Shi ita e-naira, yadda aka tsara ta, kuɗi ne wanda ba a buga shi. So duk wani abu sai dai mutum ya tura a siye da siyarwa, mutum ya tura ya karɓa, wancan a tura mai, sai dai ta dinga yawo a yanar gizo, amma babu ita a zahiri. To saboda haka a darajarta da darajar naira da muke amfani da ita ɗaya ne.
Ran da aka ce darajar naira ta sauka,
In naira ta sauka, ita ma ta sauka. Yau idan aka ce yau naira dala ɗaya daidai take da ₦500, to daidai take da naira 500 guda biyar, guda 500, darajar ta ɗaya ne. Kuma saɓanin crypto wanda a ce yau wannan darajar an yi kaza ta hau, ya yi kaza ya yi, to babu wannan.
an samu hada-hada.
Wannan kuɗi ne, naira ce ne kawai, amma ka daina buƙata.
To, bari da ga barista.
Na'am Hajiya.
Eh, zan so a ce ka ɗan ƙara a shimfiɗar ka kai ma ka ƙara bayani kan ayi da ka fahimci wannan e-naira.
Na'am.
Sannan kuma duk da cewa wannan kuɗi na intanet yana da lokaci dai ba za mu iya cewa lokaci guda ba, tunda duniya yayin da take yi kenan kuma al'amura suna ci gaba, ba za a bar Najeriya a baya ba akan ɓangaren tattalin arziki.
Na'am. Na'am.
Amma kamar dokokin ƙasanmu sun amince da a shigo da wannan tsari na e-naira kai tsaye lokaci guda, 'yan ƙasa kuma ba su ƙwayoyin gwiwa su yi amfani da shi. Sannan wata a dokance idan aka yi maka wakaci waƙa tashi, da kaga yadda ake dai yahu yahu ɗin nan ake yin ciki da kuɗin mutane.
Na'am.
To wanda akwai dokar da ta kare maka haƙƙinka bayan ka yi e-naira samun kuɗaɗen ka su fito. Amma dai zan baka dama ka yi shimfiɗa kan ita e-naira, sannan kuma sai wa'annan tambayoyin Allah ya su biyo baya.
Eh, to wataƙila kafin na ɗan ƙara bayani akan abin da dakta ya faɗi, zan ɗan so mutane su ɗan ji kaɗan daga ɗan ci gaban wato da science and technology, ma'ana mai kenan ma kimiyya da fasaha, da kimiyya da fasaha suka kawo.
Kimiyya da fasaha.
Tunda misali kaga da can shekaru da yawa da suka wuce hajiya, farkon mutane aikin gada suna rubutu akan dutse ko suka dawo akan fata, aka kirkiro takarda ko daga takarda aka zo aka fara yin printing na karafa, sannan aka kirkiro abin da ake buga typewriter ɗin nan ko irin manual ɗin nan typewriter da muna yara aka dinga amfani da ita.
Dutse, ƙwarai.
Sannan daga baya ko aka samu electronic ko typewriter wacce za ka jona ta ba da lantarki mai dan sauri haka.
Ƙwarai.
Can daga baya sai aka kirkiro kwamfuta. Kwamfutar farko da aka fara kirkirowa ta kai girman ɗakin nan a jiya. Ta kai girman ɗakin nan, sai an ɗora ta akan wata katuwar mota, an samu mutane tukunna suna tura ta. Kuma gaba ɗayanta megabyte 200 ne kawai da ashirin.
Megabyte 220. Yanzu kun ga mutum zai iya tura hoto ɗaya ma wanda ya kawo bidiyo ɗaya da ya kai haka.
Wanda ya wuce haka ba gaskiya ne.
To kaga daga baya kwamfuta aka dinga rage ta ko ci gaba yana tafiya, ana rage kwamfuta, ana rage kwamfuta. Ba na mantawa, amma da yanzu gashi ta dawo aljihu.
Ta dawo aljihu. Ana sa aljihun gaba.
Yawa, yanzu zaka ga waya wacce mutum yake sawa aljihu kusan tafi wata kwamfuta ma da mutum yake amfani da ita. Za ka samu yanzu waya akwai mai 16 gigabyte RAM ma, saurin ta ya kai kusan wato 16 gigabyte na sauri. Za ka sami waya wacce take da 1 terabyte memory ko za ka sami.
Gaskiya akwai.
To yanzu kuma kwanan nan ma an ce iPhone za su yi iPhone 14, an ce za ta fito ma da kusan 2 terabyte, wanda an ce by maybe by 2030 iPhone za su fara yin wayar da ba ta da limitation na memory. Ba za a ce iya kaza za ka yi ka dinga zuba ba ta cika ba. To kin ga duk wannan ci gaba ne na zamani ko? To da kwamfuta ta to kin ga muna can aka sai aka yi touch screen.
Gaskiya ne.
Haka.
Lokacin touch screen ta fito, ba na mantawa na je London karatu, na dawo na zo da touch screen, haka aka dinga kewaye na ana ana gani a 2006, ana ta mamaki wai wannan yanzu ba sai ka daddanna ba, dan yatsa kawai za ka sa abokai na.
Ana kallon ta.
To yanzu kaga touch screen ta zama wace waya ce ma ba touch screen ba ko?
Ba su da yawa.
To haka ci gaban zamani ya dinga tafiya, dinga tafiya. Idan muka kalli internet, lokacin da internet ta shigo kusan mamaki ake yi, wai kana daga Kano ko ka tura wani abu na rubutu wanda yake Lagos ya same shi. Ba na manta muna law school, sai mun shiga can cikin Victoria Island can ciki tukunna za mu sami inda za mu yi browsing mu biya ₦500. Kuma a Kano kakan lokacin da zan buɗe email ina jin 2000 2001, sai da na je Sabon Gari na biya ₦700 aka buɗe min email.
Ni 2000 na baya na biyar a wannan shekarar.
Yawa, yes, exactly.
2000 aka buɗe min email.
Sannan duk cikin Kano a lokacin, hajiya, babu inda ake yin browsing.
Babu.
Sai ka tafi wajejen Zoo Road, akwai inda muke zuwa night browsing wajen sa'ad nan, mu je mu ba da 500 mu kwana muna browsing.
Tom menene wani abu Blue top.
Yauwa, Blue Top.
Ƙwarai.
Kaga ko ka shiga Sabon Gari, su kuma suna karɓar 400 naira. Kwana tun ƙarfe 7 zuwa 7 kana browsing. To kin ga ci gaba ake ta samu. To yanzu ci gaban internet, kin ga yanzu ta zamanto gidan kowa akwai.
Gaskiya ne.
Da ƙauye da birni da yaro da babba da kowa ya san intanet, ya san amfaninta.
Kowa ya sani.
Dan abubuwan da ba mu sani ba mu daga nan Najeriya ko daga nan al'umma irin namu, abubuwa ne wanda suka shafi wato kamar AI haka, artificial intelligence ko inda intanet zaka haɗa ta da wasu maganaɗisai taimaka kusan kwatankwacin abin da mutum zai iya maka.
Haka ne.
Tunda yanzu kin ga ana amfani da artificial intelligence a yi fiɗa ko fiɗa, ana amfani da shi aikin asibiti yawa, maimakon ka samu likitoci su kewaye ka
Kwarai. Ai aikin asibiti ba kenan. Eh, mutum operation.
Ta.
guda biyar, mai kun almakashi, mai kwan reza, mai kwan wuka, a dan barawar kawai za ka ajiye shi ne zai dinga maka komai, kuma ya leka ba inda ba za ka kasa lekawa, yanka inda ba za ka iya yankawa ba, ya haɗi ya shiga ya haɗi wani abin ya fito da shi. To kin ga duk ci gaba ne wannan na zamani. Gidan rediyo da in ka je gidan rediyon Kano za ki ga manya-manyan karikitai na aikin sadarwa. To yanzu akwai portable ma wacce za ka sa a cikin akwati. Portable ka tafi da ita ka ajiye ka yada abin nan ɗinka na sadarwa da yadda kake so. To wannan ci gaba ne na zamani ta yadda abubuwa ana matse su, ana matse su ta yadda mutum zai iya amfani da intanet wajen tasarifin ko menene ba. Tunda yanzu akwai makarantu ma kamar a Japan da makarantu a Germany da China wanda in kika je babu malami hajiya, ba za ki ga malami yana sai yana koya kowa ba, sai ki ga robot kawai sun caza shi sun dura mishi data, kuma in ya kalli yaron ya san sunan kowa. In ka zo a makare ya san ka zo a makare, in ka ce in ka yi aiki zai duba ya baka baki kuma ya shiga cikin record ɗin ka, robot ne kawai aje. To kin ga nan akwai yiwuwar nan ga ke a kamar yanzu a Estonia ma hajiya akwai labarin da yake zuwa cewa an fara kirkiro alƙalai na robot. Robot alƙalai wanda za ka je ka faɗi matsalarka, wannan ma ya faɗi matsalarka, robot kuma ya yanke muku hukunci.
Hukunci.
Eh, kuma a gwajin da aka yi a shekara ta 2019 kusan kashi 80 na hukuncin da robot ɗin yake yankewa daidai ne hajiya.
Kashi 80 cikin 100.
Kashi 80 bisa ɗari na irin hukunce-hukuncen da robot yake yankewa daidai ne. Kin ga idan tafiya ta yi tafiya fa za ki ga za ki zo nan gidan rediyon ma ki ga babu kowa hajiya, wataƙila sai na'urorin kawai, sai robot robot kun dura musu duk bayanan da kuke so kun yi tafiyar ku, sai dai ku dinga dan monitoring a hankali a hankali. To irin wannan ci gaban tattalin arzikin hajiya shi ma ya zo wa harkar kuɗi.
Tunda kin ga da banki ai sai ka je ka dinga ganin jerin wani katina, malam abin nan Bala Nasir, ko kati kati in ka je zaka aje.
Sosai, sosai kuwa.
Muna abin nan primary school ko in ce muna secondary school, aka ba mu kuɗi za mu raka ko iya musu karɓi albashi, za ga kati kati kati, wani irin kati ta yauwa, ka rasa ma na menene ko.
Tali number.
Aka zo aka fara kwamfuta. To yanzu abu magana ake da internet banking, ko shi ma internet banking din ya ƙara raguwa, ko shine yanzu ake kirkiro digital currencies, cryptocurrency ko da kuma e-naira da ake. To dai a fahimta ta hajiya, shi wannan abu na kamar e-naira ɗin nan ba wani sabon abu ba ne. Abu ne wanda aka yi shi kamar a hukumance, amma da ni da ke da sauran wasu daga cikin masu sauraron mu muna amfani da kusan kwatankwacin irin wannan abun na e-naira. Yanzu idan kika je abin nan AliExpress kika sai abu, ai kin ga ba naira zaki ɗauka ki biya su ba, ko daga account ɗinki kawai zaki danna kin yarda su cira, ki ga kawai sai dai ki ga alert.
Mm. Ƙwarai.
Suna da akwai Alipay wanda suke amfani da shi, ko akwai WeChat Pay wanda suke amfani da Samsung a ƙasashen da suka ci gaba.
Mm.
Kana da amfani da Samsung, akwai Samsung Pay wanda idan ka je kanti kawai ka siya, mai ka ciro kati ma ka ba su ko ka ciro kuɗi ka ba su, zaka kara wayar ka ne kusa da dan wani magana kawai sai ya kwashe kuɗin.
Pay. Kenan sai kwashe kuɗin.
Idan zaka shiga mota yanzu kama a France, Ingila, Belgium, kawai wayar ka caja zaka download din application, kana sawa kuma ka dan zara dan wasu yan kuɗi daga cikin bank account ɗinka ka ɗora a cikin application ɗin.
Mm. Mm.
Shine abin da dakta yake faɗin e-wallet. Idan ka ɗan cira ka ɗan zira, to idan zaka shiga mota kawai zaka ɗan kara wayar ka ne gindin ƙofar mota, shikenan ta ciri kuɗin motar ka ta abin nan ta buɗe maka.
Mm. Ƙwarai.
Idan ma kana son ka sai katin da zaka yi ta yawo ne a ranar, shikenan day pass kenan, shikenan
A ranar.
Mm.
kana karawa sai kai selecting day pass, shikenan sai ta zara yan kuɗaɗen duk inda zaka je, shikenan sai ka shiga kai ta tafiye tafiyanka. To haka dukkan tuna idan ka je yanzu a ƙasashen duniya, wayarka ita ce kuɗinka. A inda aka ci gaba ma wayarka ita ce passport ɗinka. Ba inda zaka tafi da wani tarin takardun passport ko wani waye, komai yana jikin wayarka. Idan ka je kawai zaka ɗan kara a cikin mashin, za a gane ai hajiya ce, ga daga inda take, ga hotonta, ga komai, shikenan a buɗe a ki wuce. Immigration su ba su duba su ga tabbas ke ce. Saboda haka wannan ci gaban ya zo wa kusan dukkanin rayuwa ma gaba ɗayan ta hajiya. Haka manoma yanzu, manoma kin ga suna amfani da drones ko suna amfani da zaka sa dodon gona ne ko
Mm. Mm.
Sosai.
a dinga tsorata bidan. To yanzu ba wani magana dodon gona, da ka wuri ka sa drone ko ka sa CCTV camera, wireless CCTV camera wacce tana jin motsi za ta ɗauka mata tura maka kan wayarka kaga me yake faruwa a cikin gonarka, ko kuma daga wayarka kana daga gida ka danna injin ban ruwa ya tashi a gonarka ya ba da ruwa ya kashe kansa da irin wannan. So saboda haka ci gaba ne na zamani Allah ya kawo mu. Saboda haka e-naira ɗin nan ba wani abu ne sabo ba, wato kuɗi ne na intanet. Kamar yanzu a ce ina da naira 20,000 a cikin akawun ɗina, yanzu idan ina son in je in cira in tafi kantin kwari in je in siyayya, kaga na ɗaya sai na shiga mota na kashe wannan kuɗin, sai na je banki, sai na bi layi. Mutane sun ga irin bakan wahala da mutane yanzu suke sha akan banki, ko in zaka shiga banki ko in zaka fita. Sai dai idan zaka ajiye kuɗi, in zaka ajiye sai a ƙyale ka shiga, amma idan zaka wani transaction za a ce sai ka bi layi. To kin ga duk sai na yi wannan, sannan in je in ciro kuɗin cash, ko idan na ciro kuɗin cash a yanzu an ce akwai iya kuɗin da zaka iya cira ko akwai iya kuɗin da ba za ka iya cira ba. Saboda haka idan na ciro wannan kuɗin sannan tafi kantin kwari. To idan kika kalli irin ɓata lokacin da ake ba kaɗan ba ne, irin kashe kuɗin da ake yi ba kaɗan ba ne, da kuma abubuwa wanda suke jawo mutane su zama wato kamar sun ɓata lokacin su babu gaira babu sabab. Sai Central Bank ya ce to maimakon mutane su dinga shan irin wannan wahalhalun, yanzu bari a kirkiro da naira ta intanet, naira ta intanet. Ma'ana kamar kana da 50,000 sai a ce to ka ciri 20,000, ga application da zaka sa akan wayarka, wanda application ɗin nan kamar yadda dakta yake faɗi an yi shi ne bisa tsarin wani blockchain. Blockchain a halin yanzu dai wato babu wani tsari na security,
Na tsaro.
na tsaro yawa da a yanzu dai yake a ƙar a wannan zamani kamar tsari na blockchain. Duk ba wani wato dan yahu yahu da ya sai keta abin da ya shafi blockchain ko kuma yayi wani abu wanda za a ga ba a gan shi ba. Sai ka dan ciro wannan kuɗi sai ka sa e-wallet ɗinka. Idan ka je kantin kwari shi ma yana da ɗan e-wallet ɗin shi, so kana ciniki kawai za ka yi mashi transfer. Yanzu a waya ai kowa yana yin transfer. In na sai abinci hajiya miki transfer, ki ce eh miki transfer. To bambancin shi kawai da e-naira shine wannan transfer da za ka yi kaga za a ɗan ciri wani kuɗi sakamakon Commission ne na banki. To shi wannan e-naira ba kai ba banki. Kuɗinka ne kai tsaye za ka yi tasarrufin su yadda ka ga dama, za ka ba kuma wanda kake so. Illa kawai babban banki na ƙasa shine zai dinga sa ido a kai, ya ga ba a cuce ka ba, ya ga kuma baka yi wani abu wanda yake na cutar wani ba, sannan kuma ya ga ba a sace maka kuɗi daga cikin akawun ɗinka ba. Saboda wannan abun na ganin ci gaba ne na zamani, kuma kamar yadda babban banki na ƙasa yake cewa mutane su gane wani abu na ɗaya. Wannan takardu na kuɗi da ake amfani da su, buga su ake yi.
Haka.
CBN su ne suke bugawa, kuma ba a ƙasar nan ake buga su ba.
Kuɗi ake kashewa.
Yau kuɗi ake kashewa. Don na karanta wani rahoto da yake cewa a cikin shekara 5 kawai CBN sun kashe kusan naira biliyan 350. Naira biliyan 350 wajen buga kuɗin da za a kashe.
Kuɗin Najeriya.
Kuma idan ka tsaya tsaf ka yi amfani da hankali, za ka ga daga ƙarshe wayannan kuɗin asara za su zama wa ƙasar Najeriya. Dalili kuwa, kuɗi kewayawa za su yi ta hasu da gargaje.
Su lalace.
Ko za su yi ta kewayawa, in suka kewa suka kewa sai su koma Central Bank. Sai Central Bank sai su ƙara buga wasu. In suka kewa suka kewa suka ƙara da gargagun nan wanda suka lalace zubar da su ake. Asara ce ga CBN, asara ce ga tattalin arzikin Najeriya, kuma koma baya ne ga tattalin arzikin da abin nan. To kin ga wannan ya kamata a ce a dama ana da e-naira tintin tintini. Kuma yanzu misali mutumin da yake America yana son ya wani abu a Najeriya, dole sai ya nemi wani a Najeriya ko wanda zai turo mashi da dala, shi kuma ya cire commission din shi ya juya ta zuwa naira. To duk wannan babu wannan. Mutumin da yake America zai iya mallakar e-naira, dan Najeriya zai iya tura e-naira ko ina ya ciniki da ita a duk duniya. Yanzu kamar wanda suke kan AliExpress ko da wanda suke ciniki akan irin su Alibaba, Bogog da sauransu, za ki ga an ce a wata in dai ba kana da domiciliary account ba, abin da za ka yi ciniki bai wuce $100 ba, ko dakta?
$100.
$100 ne kawai. Sai kana son ka sai wani abu kuma gashi ka a wata abin da aka sa maka $100 ne kawai. Sai dai idan ka da domiciliary account. Domiciliary account ko sai kun ga manya-manyan 'yan kasuwan da suke mai biya hada-hada irin su Alhaji wanda suke hada-hada da manya-manyan kuɗaɗe. To idan kana da e-naira ka dinga siyan abu kenan a kowace ƙasa ka ga dama. Wanda suke fita ƙasashen duniya wajen neman lafiyar su ko wajen biyan school fees da yanzu ake cewa ai za a baka wani kaza sai ka bi wani matakai, duk wannan babu wannan. Za ka biya ne kai tsaye kawai. Illa abin da yake faruwa shine matakai matakai ne yanzu a hankali a hankali har za a kai matakin da e-naira za ta zamanto gidan kowa, akwai kuma mutane su amfani da kamar yadda suke amfani da transfer na waya. Ba wani sabon abu ba ne kuma bayan irin transfer da ake ordinarily.
Haka.
Kuma hajja ce magana kan doka, doka ta yarda CBN ta kirkiro kowane abu ta ce wannan kuɗi ne na Najeriya, kuma idan ta kirkiro wajibi ne kowa ya karɓe shi. In fact yanzu idan ma zaka aka kirkiro wannan e-naira, ka je ka ce zaka biya mutum da e-naira, ya ce ai shi ba zai karɓi e-naira ba, to ya aikata laifi. Ɗaurin wata 6 ne hajiya, ko tare 50,000.
Wanda ya ƙi karɓa ne.
To Malam Bala kaji.
Wanda ya ki karɓar e-naira,
Ba da sa yana
Eh.
wanda ya ki karɓar e-naira, eh, haka dokar ta ce.
so kowa ya sani.
CBN Act haka ya fara 2007, ya ce duk wanda aka kirkiro kuɗi aka CBN ta ce wannan kuɗi ne, kuma ka je za ka yi ciniki da shi ya ƙi karɓa, to ya aikata laifi. In aka same shi da laifi za a iya hukunta shi ɗaurin wata 6 ko a ci shi taron naira 50,000. To ka je cinikin 3,000, a yan ki karɓar 3,000, ka ki karɓar 3,000, an ci ka tare 50,000. To kuma haka duk wanda ya kirkiro yanzu kamar abin da dakta yake cewa akan blockchain ɗin nan, tabbas akwai blockchain. To amma dole akwai kuma wayanda suna nan suna ta ƙoƙarin ya za su kirkiro su ma kwatankwacin irin wannan don su cutar mutane. Ina mai ƙarfafawa mutane gwiwa akan cewa gaskiya irin bana cikin wayanda suke bawa Central Bank shawara, amma ina bibiyar abin da yake faruwa a wasu ƙasashen wanda suka ci gaba. Yana da wahala a cuci mutum akan irin wannan tsari, kuma duk wanda ya cuce ka za a gan shi, because duk kuɗin da suka fita daga kowane account za a ga yana suka shiga, duk wanda suka shigo za a ga yana suka shigo, wane ne ya biya, yaushe aka biya, nawa aka biya, duk za a gani.
Mm.
So gaskiya cutar za ta yi karanci matuƙa.
Dole wanda zai ci kuɗin ka sai yana da wannan wallet ɗin shi ma.
Yau wasu yana da kuɗin
To kuma daga wannan wallet zuwa wannan wallet ana ganin duk abin da za
Wallet da wallet.
ana ganin duk a CBN suna ganin duk wannan, ko ba za a caje ka ko sisi ba, kuma ba ruwanka da zuwa banki, kuma ba sai ka je wajen wani buɗe, kawai application za ka sa kamar yadda dai suka faɗa, sai dai
ka yi. Na'am.
Mm.
idan sun canza tsari.
Manhaja ce
Manhaja ce kawai za ka sauke daga Google Play Store ko Apple Store, ka abin nan ka sa shi kenan, ka linkin ɗinta da account ɗinka, kuma ta tambaye ka to nawa kake so ka sa a cikin wannan wallet ɗinka, sai ka ɗan ciro kaɗan, mutane ma su gwada, because a ƙasashen da suka ci gaba yanzu kamar a China sun ba wa mutane kusan kuɗin su wajen miliyan 300 kyauta don su gwada irin wannan abubuwan.
Kowa.
Kowa. Kaga mu a nan ya kamata a ce ma CBN su dan ba mutane yan wasu biliyoyi a dan gane wannan abin yana da kyau ko ba shi da kyau. Haka ya kamata. Kamar a Denmark sai suka ciri wasu yan ƙananan hukumomi suka ce to ku ga sati guda nan ga wasu kuɗi nan ku gwangwaje, amma e naira kawai za ku yi amfani da shi. Kuma suka gwangwaje suka amfani da e naira, Aka zuba kuɗin, mutane suka gwada suka amfani da shi.
aka zuba kuɗin.
To amma mu nan kin ga kawai an dame mu da e naira e naira kuma ba ko sisi.
Ha, ba ka sani ba ko za a jarraba.
Sani ba ko ba rasa za a iya gwadawa nan gaba kaɗan.
Bari mu je inda magana take wajen Malam Adamu. Duk harkar dai ta cinikayya ce. Kamar kana so ka sai biran nan a kasuwar Sabon Gari, ka je wajen mai shi, idan a tsarinmu ne na yanzu duk kuɗin da ka fitar akwai, in kai transfer akwai kuɗin da za a cira naira ina jin 20 ne na ladan amfani da kai da wannan manhajar da ake amfani na banki. To tsarin kasuwanninmu har yanzu yana nesa da tsarin cinikayyar zamani. Yanzu wannan lamari ya shigo, ya 'yan kasuwa suke shirin karɓar wannan lamari? Misali mun ji yanzu daga bakin masu ita cewa idan ka ce ma ba za ka karɓi naira ba ka aikata laifi. Na je zan sayi atamfa ko shadda, na ce zan turo mata naira, sai ka ce a'a, to zan iya cewa ai ba kai daidai ba, kuma doka za ta iya amfani akan wanda duk da dai cewa tun da farkon al'amari ne ba lallai ne a fara irin abin nan ba. Ka gaya mana irin yadda ku 'yan kasuwa kuka shirya karɓar wannan al'amari.
To, assalamu alaikum. Abu na farko, kamar yadda na fahimci e-naira, yadda za a gudanar da ita a harkokin cinikayya a Najeriya abu ne mai sauƙi. Wanda sauƙin da na ce yana da shi shine idan ka duba manyan kamfaninnika wanda dama tuntuni tun daɗewa suna kan hada-hada da irin jarraba wanne kuɗi ne zan tura kuma saƙona ya je ba tare da na sha wata wahala ba. Dama can manyan kamfaninnika suna yi son irin wannan, saboda ko a yanzu ana yawan yin transfer ta manyan kuɗaɗe saboda yanayin tsaro na ƙasa. So kamar an samarwa da kuɗi ne wasu hanyoyi na tsaro, duba da su manyan 'yan kasuwa wannan kamar bishara ma aka yi musu ga wata hanya mafi sauƙi da za su duka samun kuɗin kai shiga a cikin sauƙi kuma ba tare da wani caji da za a caje ka cewa ka rasa wani abu daga cikin akawun ɗinka ba. Sannan su kuma ƙananan 'yan kasuwa, kamar yadda barista ya ɗan yi tsokaci ya ce komai yana zuwa ne a hankali, kuma sannan idan mutane suka fahimta abin zai samu karbuwa. Kamar lokacin da aka zo da harkokin transfer a waya ko kuma transfer ma da farko a banki, wani gani yake ma ajiya a banki a can baya kamar wani abu ne mai haɗari wanda bai da nutsuwa bai da komai. Amma daga baya da ya je ya ga ya ajiye, ya zo ya ɗauki abinsa lafiya.
Lami lafiya lau.
A misali na ajiye 10,000, na je na ɗauko a bata lafiya.
Bayan 'yan kwanaki.
Bayan kwana kaɗan sai kaga kuma mutum ya koma ya ajiye miliyan 10, ya je ya karɓe ta lafiya, to yana samun nutsuwa. Sai ya aje biliyan 1, sai je ya karɓa misali. So wannan shi ma e-naira yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ƙasa ta Najeriya saboda cinikayya na duniya da ma cikin gida nan Najeriya. Duba da akwai aiki da aka samarwa da bil'adama a cikin harkar. Abu na farko shine na fahimci cewa kowa zai yi ƙoƙari ne ya je ya buɗe akawun, misali da ni da nake da babban kamfani da kuma ni da nake sai da rake da ni da nake sai da atamfa da ni da nake sai da yadi misali. Wasu za su ƙara buɗe wasu akawun ɗin ne Wasu kuma za su tafi gurin neman ilimin yaya za mu yi wannan abin cikin kwanciyar hankali. So kaga idan mutum ya jarraba kuma ya ga komai nasa yana tafiya, zaka ga a hankali a hankali tun daga sama yana saukowa har gurin ƙananan 'yan kasuwa. Duba da kowa yana son sauƙi, kuma kowa yana son security, ma'ana kuɗinka an tsare ma shi. Duk da an jero yadda mutum zai bi a buɗe masa
Wallet ɗinsu.
yawa wallet ɗinsu, za ka yi kaza, ga dokoki, ka ga kayi kuma ba cuta ba cutarwa, ka jarraba kaɗan. So ina bai tabbatar maka a haka har za a zo a riƙa jarraba mai yawa sosai da sosai. So ina ganin wannan abin dama can wanda yake tafiye-tafiye ya san da shi, wanda yake zuwa manyan ƙasashe ya san da wannan, kuma hanya ce mafi sauƙi. Ba kuɗi ne wanda za a ce lalle da dala za ka biya ni ba ko a wace ƙasa, ko kuma a ce a'a da riyal za ka biya ni. Kai kawai kuɗinka ka cazo shi, kuma an rage wa kuɗi yawo, kuma za ka iya amfani da shi kai tsaye, ko ɗan wace ƙasa ne za ka tafa masa abinsa. Da babba da ƙarami za su ji daɗi, ina mai tabbatar maka akan wannan tsari sosai.
Na'am. To, Doctor.
To yana ganin kafin mu je ga bari mu dan je ga Abubakar Musa Labaran mu karɓi sakonnin da suke gaban mu, sai kuma mu dawo mu ɗora mu ji shin wani irin sauƙi za a samu kuma wani irin nasarori za a samu, kuma musamman aka kalli kuɗin mu na Najeriya da yanda wato darajarsa take ƙara yin rauni, shi wannan e naira zai tallafa wa naira ne ko da ta tsaya a iya matsayin da take kai ne, ko kuwa zai ƙara ruguza matsayinta zuwa wato dai zan yi kasa da dala ko Allahu a'lamu dai, don wani ma yana cewa kafin ƙarshen shekarar nan wajen sai ta koma. To Allah dai ya sauƙi sauƙi miki na, kuma muna buƙatar kuɗin mai ƙara daraja. Mu ji shin akwai wani dabaru da ita shi babban banki ya zo da shi na ƙara ƙarfafa wannan kuɗi namu na ƙasa domin ya gogayya da wasu ƙasashen a duniya, tunda dai batu ne na ka tura kuɗinka daga nan ka yi siyayya, kuma ka je yin siyayya kaga an saka dala 5, kai ka je siya an ce maka kawo dubu kaza. To a wanda zai iya firgita mutane kenan wajen yin siye-siyen ma, musamman kuma a ƙasashe daban-daban. Bari mu je yanzu ga Abubakar, muna dawowa insha Allah, ku ci gaba da kasancewa da Muryar Jama'a.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, shiri na Freedom muryar jama'a FM. Duniyar mu a yau.
To maraban ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar ma yau, kuma kafin tafiyar mu wannan hutun rabin lokaci muna tattaunawa kan wato kuɗin nan na intanet na e-naira tare da barista Ibrahim Sule da Dr. Najib Usman da kuma Alhaji Adam Hassan Muhammad Alhassan Muhammad.
Da kuma ni Bala.
Amma dai Alhassan din ma shine Alhassan ko? Kai, na ɗauka za ka yi ka san kai wallahi kada ka canja sunanka.
A yake son magana e naira ya yi da yake kuɗi ne.
Dan sunan kai fito sosai da barista ya ce akwai maybe I welfare.
Kada a yi bani ko. Kuma ba charges.
Kuma kaga wannan kamar sun baka aiki ne daga nauka wa mutane bayani don su fahimci abin.
To bari mu je ga doctors wannan tambayar. Su bankuna da suke riƙe da akawun na mutane.
Haka.
Kowa zai buɗe akawun banki yake zuwa na 'yan kasuwa suna nan ko ina a gari sai wanda ka zaɓa.
Haka.
Abinda CBN take magana ko kuma babban bankin ƙasa yake magana shine cewa kula da wannan harka ta e-naira gaba ɗaya ita ce. Saboda haka ba za a riƙa caje 'yan ƙasa wani kuɗi ba saboda amfani da suka yi da e-naira ɗin. To magana ita ce lokacin da al'amarin ya girma kowa ya faɗaɗa kowa ya fahimce shi ya iya shi ya kuma ƙware a cikinsa. Wataƙila bankunan can da aka kafa domin gudanar da harkokin kasuwanci bar maganar zuwa a ranto kuɗi a yi sana'a. Irin waɗannan 'yan kayi na ai 'yan kuci ku ba mu cinikayya da ake tsakanin mutane suna samun kuɗaɗe masu yawa su waɗancan bankuna. Idan aka kai ga haka ina makomarsu?
Wato a su CBN, wato babban bankin Najeriya, da suka fito da wannan tsarin na e-naira, har yanzu akwai wannan bankuna ciki, bankuna na 'yan kasuwa. Idan mutum zai buɗe waletin shi, abin da suka ce shine gaba ɗaya asusun yana wajen su.
Su ne su dinga ba da kamar number account wanda in mutum ya buɗe.
No.
Saɓanin yanzu mutum ya je yau bankin na 'yan kasuwa, ya je kowane banki ya je, suna da yadda suke ba da lambobinsu, lambobi ne guda 10, amma kowanne kamar akwai yanayin inda account ɗin shi tsaya sai a ɗora.
Haka.
CBN su za su dinga ba da wannan lambobin, su za su dinga ba da wannan account ɗin Na wallet, saka su za su dinga kula da su.
Na wallet.
Su kuma bankuna da muke da su, idan mutum zai buɗe account ta hanyar su zai buɗe wannan account ɗin da shi wannan e-wallet ɗin.
E-wallet, masu sauraro gara mu gane ma'anar shine lalita.
Wannan wallet Shine lalita.
Kamar lalita shine Yawwa.
Yawwa, kamar shine yau. To mutum in zai buɗe wannan, zai ɗauko wannan manhaja, in ya ɗauko zai shiga da bayanan shi da wannan bankin shi yake amfani, to da shi za a haɗe, za a yi akwai kamar communication, kamar magana kenan ko
A ƙawantar da su.
Yawwa, tsakanin account ɗin mutum da yake da shi da kuma shi wannan wallet ɗin.
A tagwaitar Sun zama tagwaye.
Sun zama tagwaye.
Na'am.
To wannan shine abin. So amma shi charges, magana charges, wato ɗan kuɗaɗen da mutane suke biya a kowane kuɗaɗen da za a dinga biya, kawai dai abin shine za su ragu ba kamar da ba. Idan watakila da ana cajar mutum ₦10, sai a kuma ana cajar ₦5, za a samu sauƙi saboda an rage wasu abubuwa. Na farko, da ita naira nan sai an buga ta, sai an ɗebe ta a mota an kai ta bankuna, a kai CBN na jiha, daga nan ya rarraba. So duk wannan kuɗaɗen an cire su. Sannan ita kanta akwai security ta, akwai inda ake gadin ta, ake ajiye ta, ake gadin ta. To duk wannan babu wannan. To saboda haka tunda babu wannan, yanzu ta kuma kawai kwamfutoci ne suke fitar da kuɗin, kwamfutoci suke kula da a security wannan kuɗin. To yanzu kuɗi abin da zai kuma kawai zai kuma wajen kwamfuta ne. Ya za a tabbatar cewa an kare wannan kuɗin yadda wani kawai ba zai zo kawai ya ƙirƙiri kuɗi ran da ya gana ba, kuma ya za a yi zama ta cewa wani ba zai zo ya dinga hakin ba, ya yi kutse a cikin al'amuran mutane. To wannan shine a tsarin da su babban bankin Najeriya suka kawo. Kuma shi sa ai yana cikin tsarin abin da ya sa masu ka dinga yakar maganar ita wannan cryptocurrency, saboda shi a harkar crypto babu babban banki ma gaba ɗaya, balle a maganar masu kansu a ƙananan ƙananan bankuna, babu shi. Kawai mutum ne ko wasu mutane ne za su dinga harkar kuɗin su A junansu.
A junansu.
In an samu matsala, ba inda mutum da ke ƙara.
Ba mai kallon su. Kai ka jiyo.
Mutum shi ya jiyo. Amma shi kuma sabanin cewa a irin wannan kamar e-naira, irin wannan na gwamnatin ƙasa ce take goyon bayan wannan kuɗin. Komai nata za ta ajiye kuɗaɗe, komai akwai security akan wannan. Duk da cewa shi kanshi wancan crypto ɗin yana da nashi security ɗin, saboda za ga cewa yiwuwar a yi kutse ɗin yana da wahala, saboda kwamfutoci ne za a ce mutane mutum 100 suna kai. In suna kan mutum 100 suna kai, to in an tashi yin shi wannan transaction wanda za a tura kuɗi ko wani abu, duka guda 100n nan sai an sanar da su cewa akwai kaza. Sannan su kuma kwamfutoci za su duba su ga cewa wannan kuɗin ma da aka ce za a tura, ina ne asalin shi, shin akwai wannan kuɗin ko babu shi? Sai gaba ɗaya guda 100 nan sun yi da cewa eh, wannan kuɗin na gaske ne, sannan zai tafi. Amma kamar yadda aka faɗa, shi babu wani banki ko wani wata hukuma ta don kula da shi. Sai haka manyan wannan bankuna akwai su suna nan, kawai dai magana ce cewa za a canza tsarin wannan zamani, ci gaban da ya kawo, ya zama su ma sun shiga cikin wannan tafiya.
To kenan abin da za su riƙa samu zai ragu kenan tunda caje-caje sun ragu.
Eh, ba lalle ba ne ya ragu, saboda ai lokacin da aka ce yanzu an rage caji ta wannan ɓangaren, wataƙila wani abin kuma zai iya tasowa.
Mutane da yawa za su samu shiga.
Mutane da yawa su samu shiga, wasu wanda ba sa cikin harkar, ba su da account, yanzu za su buɗe duk wannan abubuwan.
Waɗanda da ba sa harkar.
So kuma maybe hada hada da za a dinga yi da kuɗi ma zai karu. So da akwai hanyoyi da yawa wanda su iya samun kuɗi da ita wannan e-naira ɗin.
Amma kana ganin kamar ita wannan e-naira, ya kake ganin dokokin amfani da ita? Akwai wasu dokoki da aka fitar na cewa in za ka yi amfani da wannan e-naira sai ka yi kaza, ka yi kaza, ko kuma sai alal misali kana da kuɗi kaza a cikin asusunka na banki, ko kuwa ba wannan tsarin, ko nawa ne da kai shi kenan?
Ai ita e-naira misali yanzu aka kawo ta. A hankali a hankali za a dinga bayani akan ta. Yanzu kamar gwaji shi babban banki zai fara yi da wasu tsirarin mutane a fara gwadawa. Daga nan sai a tafi mataki na gaba wanda za a zo a buɗa wa jama'a. In dai mutum ɗan ƙasa ne, ko ma a ina yake, ko wane ne zai iya mallaka wannan ita e-naira ɗin.
Kuma ko da nawa ne?
Ko da nawa ne.
Ko da nawa ne mutum zai iya mallaka. Kuma ita a tsarin ta yadda aka fito da shi shine in an tashi raba tura kuɗi za a iya raba shi. Misali kamar yanzu abinda wasu yasa suke son crypto saboda kuɗi ne wanda za a iya yayyanka shi a rarraba shi gunduwa gunduwa. Misali a naira, ina ji naira 5 ita ce mafi kankanta A takarda.
A takarda.
Takarda.
Sannan Akwai silalla.
Amma akwai silalla.
Akwai so yanzu ka ce kana son ƙasa da sile sai kiga abin da wahala. To amma shi a wannan digital naira ko nawa ne mutum kawai rubuta za a yi zai tafi.
Amma tun da kana ta maimaita zancen crypto ɗin nan, kuma akwai matasa da suke amfani da shi, kana ganin shi ma crypto ɗin nan nan gaba watakila za a iya yiwuwa ka mai da shi cikin wallet ɗinka na e-naira, ko kawai dai ba zai yiwu ba?
To kamar shi crypto yanzu akwai ƙasashen ma da sun karɓe shi, kamar misali shi wannan Bitcoin, akwai ƙasashe waɗanda sun karɓe shi a matsayin kuɗi. Kuma ko gwamnatin America a jiya akan magana shi tsarin Bitcoin akwai abubuwan da suka fitar da shi wanda da a yi tunanin za su hana, ba su hana ba, sun yi shiru ana ta abubuwa da shi. To amma kullum abin da kamar da shi barista ya faɗa, zamani ne kuma ilimi ne kawo shi. So kowane abin kalle shi akwai irin nashi mahimmanci kuma akwai irin kalubalen shi. Duk wanda sun yi naira da ragowar digital currency da aka kawo, an kawo shi ne shi ma dora shi akan turbar wannan cryptocurrency, sai dai kawai akwai bambance-bambance. So kan kin ga kenan hajiya, ai ilimin yayi amfani. Kuma su ma waɗannan suna nan su ma suna cin suna yin abubuwan su ma.
To bari da gurin barista, tun da mafita ake nema, ina ganin akwai batun nan da yake da muhimmanci wanda kafin mu tafi hutu na magana akai, batun ita wannan e-naira za ta iya kara daga darajar naira ko kuwa dai za a ci gaba da tafiya a yanda ake tafiya, kuɗin mu ta yi ƙasa kamar yadda ake gani a yanzu?
To, kafin nan akwai abin da Bala ya faɗa, Rana su ya faɗa, watakila mutane ma za su yi ɗan tambayi wannan ko da ba samu sun aiko man da wannan tambayar ba, cewa menene makomar Bankuna.
bankuna.
Kamar yadda dakta ya faɗa, ai tsarin ba kawar da bankuna na ɗaya dai kenan, ba kawar da bankuna ya gaba ɗaya ba, tunda shi ita wannan e-naira kala-kala ce, wallet ɗin nan da za a buɗe kala-kala ce. Akwai ta farko, akwai ta biyu, ta uku. Ta farko ga mutanen da suke da 300,000 kuma za su dinga cire naira 50,000 kullum, su wannan ba sa buƙatar bank account. Kawai application din zaka sa da kuma lambar wayarka, in har ka haɗa ta da NIN kenan, ba sai ka buɗe bank account ba. Ga mutanen da suke kuma da 500,000, arzikinka da ma'ana ko in ce kuɗinka 500,000 ne, kuma kullum zaka dinga cire naira 200,000, ba zai wuce 200,000 ba da cinikin da za ka yi ko duk transfer ko kuma wadaƙar da za ka yi da kuɗi ba zai wuce 200,000 ba. To a nan sai kana da BVN kuma kana da bank account, kin ga banki ya shigo ciki ko. To mutanen kuma da suke wato kuɗinsu naira miliyan 5 ne, kuma abin da za su cire shi ma a kullum bai wuce naira miliyan 1 ba. To su ma wanda suna buƙatar bank account, suna buƙatar su haɗa kuma e-wallet ɗin da BVN. Sannan kuma akwai nan manyan 'yan kasuwa irin su Alhaji to ko to su wannan unlimited ne, ko nawa kake so zaka kashe kuma ko nawa kake so zaka zuba, su wannan babu limit. To kasancewar kin ga akwai limit ɗin nan shine zai sa mutane kuma su ƙara. Misali ina son in kashe 100,000 amma limit na e-wallet 50,000 ne, a gaban sun 50,000 sai in tafi banki in transfer din su a banki su ɗin caji abin da su caja. Kin ga anan banki za su ci gaba da ayyukan ko.
Da mora,
Idan limit ɗina misali an ce ni ina tsari na biyu ne, tier 2, an ce kuma a kuɗi na 500,000 za su zamanto 500,000 zan iya sawa a wallet, kuma zan kashe abin da ya wuce 200,000 ba. To idan ina son na kashe abin da ya kai 300,000, kin ga ya wuce limit ɗina na rana da aka yarda na amfani da shi a e-wallet, kin ga sai na tafi banki sai in transfer ɗin wannan ragowar. To kin ga har yanzu bankuna za su ci gaba da aiki, za kuma su ci gaba da operation. Inda banki ba zai shigo ba shine idan kuɗinka na e-wallet da zaka sa bai wuce 300,000 ba. Kuma kin ga anan ne za a ce ai kusan kashi kusan 50 zuwa 60 na mutanen da suke amfani da banki a Najeriya kuɗin su ba wuce naira 300,000 a cikin account.
Gaskiya ne.
Ko kuma abin da zaka kashe a kullum ba zai wuce 50,000 ba. To kin ga da yawa daga cikin kwastomomi na bankuna za su yi rushing, za su je su koma e-wallet su bar layuka akan banki. Saboda Me zan je ne banki idan har da abin da zan iya a banki zan yi a e-wallet, kuma kuɗi na bai wuce 300,000 ba, dama albashi ake samun kawai naira 75,000 a wata ɗauka. To ina rana da wani banki, bari je ina wani layi, bari in ji ana min wani caji. Kun ga mutane ba su je banki ta nan ɓangaren ba. Amma ga wanda suke masu kuɗi, kana da kamar 500,000 a e-wallet ɗinka ko sannan abin da za ka iya kashewa a kullum zai kai 200,000, to kaga nan za ka yi da rabi banki rabi e-wallet. Idan kuma manyan 'yan kasuwa ne su ma kaga ya danganta ga irin business ɗin za su yi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ai kuɗaɗen ma da banki yake samu ta harkar customer na transfer nawa ne, hajiya? Masu da yawa. Abin da ake cirewa mutum idan ya transfer naira 6, naira 20, naira 30 ba kuɗi ne mai yawa ba idan kika kwatanta shi da abin da banki yake samu akan wasu hudodin da yake yi, kamar tsayawa mutane bond kenan. Zan ci bashi, sai aka ce a sai na kawo bond. Bond shine banki ya tsaya maka cewa idan ka kasa biya shi zai biya, kai kuma ka jinginar da wani abu a wajen banki. So ka karɓi miliyan 1, an ce sai ka kawo bond kafin a baka wannan aiki na miliyan 1 misali, sai a ce ka kawo bond. To banki kafin su baka bond ɗin, cajin ka za su, kuma za su baka bond ne na maybe kwana 30 ko kwana 60 ko kwana 90, wanda cajin ka za su kuma kuɗi da yawa. Kin ga wani hanya ne na banki suke samun kuɗi.
Na samun kuɗi.
Sannan suna jingina yi, za ka ci bashi, za ka karɓi miliyan 30 a banki, ko za ka biya cikin wata 6, ka je ka jinginar da gidanka, makudan da kuɗin da banki za su samu a jikinka, sai ka tara mutane kamar 10,000 masu transfer yan naira 6 6, naira 10 10, kafin banki su samu irin kuɗin da su samu a wajenka. To kin ga akwai hanyoyi. Sannan kuma suna harkar transfer ɗin kuɗi ai daga Najeriya zuwa wasu
Wasu ƙasashen.
Ko sannan kuma suna bawa gwamnatoci bashi, ba ma individual ba ko. To kin ga akwai hanyoyi da yawa da banki za su ci. Cunkoso dai na banki zai ragu tabbas. Saboda haka sai kana da abin yi mai ƙarfi zaka je banki ka bulayi. To kin ga nan mutane da suke tunanin ko banki za a daina ko ma'aikatan banki za a kore su, duk wannan bai taso ba.
To mu duba harkar doka. E naira ta zo, amma ba a ce ga doka ba. Sai dai a jingina da sauran dokoki da suke amfani a babban bankin ƙasa. Ita majalisar ƙasa wataƙila, tunda al'amarin ya shafi jama'a ƙasa ne kowa da kowa, za ta so ta ga cewa akwai majingina, mutane inda za su dogara a dokance wajen ta'ammali da e-naira. Ta yi su ce bari su bi abin su masa doka su a karan kansu, ta yadda mutane ba za su cutu ba, ko kuma wani abu da ba a fata ya faru ya faru. Harka ce ta duniya, harka ce ta intanet, akwai ƙwararru 'yan kutse iri-iri, kuma kullum ƙara ilimi suke yi. Karka dogara da cewa kayi ka tanaji duk abin da kake ya kamata ka tanada domin ka kare kutse. Shin ko shi ne dalilin da ya sa muka ga cewa ita CBN ta ɗage ranar fara amfani da wannan e-naira ɗin? Wataƙila ko an samu wata kafa ce daga ita majalisa cewa lallai to a tsaya a duba abin sosai.
Wato ni a fahimta na, ra'ayina, zan iya kuskure, tsakani da Allah wannan abu na e-naira abu ne mai kyau, amma an yi gaggawa yin shi. Abin da ya sa na faɗa haka ku shine, kin ga yanzu misali kamar yadda ka tambayar nan kuma ka faɗa shine, ni dai a sani na, ban sani ba ko akwai, amma a iya sani na, na ɗan binciken da zan yi akan issue na e-naira, kuma ina ta bin abin tintin tintin ma, because maganar e-naira nan ya fara tun wajen kwance e o digital currency ya fara tun 1985 ma, lokacin da wani ɗan ƙasar Netherlands ya kirkiro DigiCash. Daga nan ne mutane suka fara samun wayewa, a akwai yiwuwar kenan a yi ciniki ba tare da kuɗi ba. To kuma haka abin ya tafi ba, shekaru mai yawa ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. To mu yanzu kin ga idan kika ɗauki kamar yadda ka faɗa, babu wata doka a bara akan maganar e-naira ɗin nan. Ba ma doka ba hajiya, babu wani CBN regulation akan wannan e-naira ɗin, sai dai policy statement kawai, ma'ana faɗin manyan waje ko kuma wani tsari da CBN ya fito da shi kawai nashi na kanshi, Wanda ba za a ce ƙarƙashin wata doka ko ƙarƙashin wani regulation, sai dai abin da ake cewa a fake da jaki ana dukan karsana, ko a fake da CBN Act ai ta magana, ai mu ne CBN, muna da power mai kaza, muna da power mai kaza. To shi kansa CBN Act ma ya tsoho ne, tun 2007 yake. Ban sani ba ko an gyara shi ba abin nan. Saboda haka kin ga a yanzu ba fa wata doka akan e-naira ɗin nan. Ƙasar Ingila idan kika ɗauka misali, tun 2010 suke magana akan e-currency. Sun in kika ji pound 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 na miliyoyi da suka kashe, ba fa ma naira ba, akan tara masana da yi musu bincike, da yin bincike suna miƙa a gwamnati akan yadda za a sami cin nasara idan an kirkiro wannan abin. Amma duk da wannan har yanzu ba su yi wannan ba. Ƙasar America in kika ji research da suka, kamar yadda Dakta ya faɗa, cryptocurrency America ba ta ba shi goyon baya kamar yadda sauran ƙasashe, kamar yanzu El Salvador, kin ga sun yi doka ma sun ce cryptocurrency nan kuɗin su ne ma za ka yi amfani da shi ko ina. To America da burin ƙasar ta, an san dai duk wayan dai yan tattalin arzikin Najeriya zazzara idan su ba su kai yan tattalin arzikin America ba. To har yanzu America babu magana e-currency ɗin nan da ake ta magana, ake ta magana. Bincike suke ta yi, gwaji suke ta yi. Kamar kuma yadda na faɗa a baya, akwai ƙasashe da kamar China da suka fara magana, ai da sun ce za su mai da shi kuɗin su ma kamar wanda za a iya amfani da shi ba a duk duniya in ana so, ba sai lallai ga 'yan China ba misali.
Digital
Sun ce 2019 RMB din su za su mai da shi abin nan kuɗin su inda mutane za su ringa amfani da shi.
Shi ne
To amma sai suka zauna suka sa masanan su suka yi ta bincike akai, suka sa ta kashe kuɗi. Da suka gama ma binciken kafin su fara, wanda har yanzu ma ba su fara ba, dakta, ko har yanzu ba su fara ba, amma duk da za su fara wajen 2019 sai suka fito da kuɗi miliyoyi da yawa, suka zaɓi mutane da yawa, suka babba, suka ce ku gwada kashewa mu gani.
A jarraba.
Sannan kamar a Switzerland, yes, Switzerland, su kafin su fara maganar digital currency din ko sai suka ce to shikenan, a irin business kaza da irin business kaza a nan ne za a yi amfani da e-currency saboda mu gwada mu gani ya yake.
Kaga an rage faɗin abu.
Kaga an rage faɗin abu.
Yadda za a iya zuwa
Kamar yanzu a ce ai a Najeriya sai waɗanda za su biya kuɗin mota ko su ne za su yi amfani da e-currency, saboda a yi nazarin abin, a ga yiwuwar shi, a ga kurakuran shi,
mota.
Ko ƙalubalen.
a ga cin nasararsa da kuma ƙalubale. To amma mu Najeriya kun ga yadda muke, kamar soja ne, soja malamin kanshi.
So,
Lokacin da kawai abu ya zo, idea consultant suka haɗu ko suka ce kawai yanzu za a yi, yanzu za a yi, ko kun shirya ko ba ku shirya ba ruwanku, na gaba ya gaba, na
duka ɗaya.
Wato
baya, to duk matsaloli sa biyo baya. To tsakani da Allah ni a gani na wannan idan ma za a je kotu, ni zan iya tunanin cewa da mutane za su je kotu ne akan a dakatar da CBN.
gaskiya wato
Ba ina zuga mutane ba ne, amma mutane idan da wani dalili da mutane za su iya zuwa kotu, shine dalilin da za a ce a dakatar a shiri yadda ba za a cuci mutane ba tsakani da Allah. Kamar yadda ka faɗa, akwai wanda yanzu suna nan sun baza, sun kasa, sun tsare, sun zira ido ta ina za a iya samu a cuci talaka, su kuma nan ne zai zama business ɗinsu.
ai wato
Kuma CBN nan da kuma harkar nan ta internet gaba ɗaya fa hajja babu sirri. Sirrin ta shine baka san rashin sirrin ba. Kawai idan ko ka san rashin sirrin, internet tsirara take hajiya, ba wani abu a internet da zaka yi shi da ba za a iya bankaɗo shi ba, ba wani abu a internet da zaka yi shi da ba za a iya keta shi a buɗe shi a cuci wani da shi ba, babu shi hajiya. Sai dai idan mutum bai san yadda ya yi ba. To da bature ya gama tunanin shi hajiya akan internet ko ba sai kira ta web ba. Menene web? Ba yanar gizo gizo ba.
In ka jefa.
Gidan yanar gizo gizo akwai wani Allah ma ya gaya mana inna awhanal biyuta ko la baitul Ankabut law kanu ya'lamun.
La baitul Ankabut.
Babu gida da yake tsirara kamar gidan gizo gizo, ko kuma mai rauni ko kamar gidan gizo gizo idan har jama'a sun sani.
Mai rauni.
To da bature ya gama basirarsa a rashin basira kuma sai ya sa mata wai yanar gizo gizo. So haka tsakanin da Allah wannan e-naira din ko ya kamata a ce masana an CBN yanzu su jingina wannan, su samo masana da kuma talakawa masu amfani da intanet ko da kuma 'yan yahu yahu din ma macutan ku ya kuke wannan harka ne, su biya su su nuna, because sai ka san yadda ake kama barawo. Yanzu a America lokacin da aka fara gangan kwali magana digital currency ɗin nan, international conference aka yi akan internet hacking.
Eh.
Saboda haka sai ka cika wato dan yahu yahu na duniya wanda kanka yake tarri, zaka je conference din, zaka ce a ajiye maka ATM mai security, kai kuma zaka penetrate din shi ka fitar da kuɗi su ta zuba a gaban mutane. Haka aka dinga yi.
Kusan shekara 8 kenan da suka wuce a jiya. Mu kuma yanzu muna nan muna zaune, e-currency, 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 ya
To wataƙila ko an yi karatun baya ne.
Mutane, hajiya.
Wataƙila binciken za a je.
To ya kamata a yi bincike tsakani da
To Alhaji Adam, ku ne 'yan kasuwa. Kuma kana kallo batun wato saye da sayarwa yanzu, a musamman in aka yi batun naira da ƙasashen ƙetare, musamman ƙasar China da ita muka fita ammali, da kuma irin ƙasashen nan su Dubai ɗin da su Saudi Arabia, ƙasashen dai da muke siyo kaya muke shigo da su. Tunda a kasuwar Kwari kake, na san kasuwar sutura ce, kuma daga China da mu a nan muke. Ya za a kwatanta alal misali ita wannan e-naira, wani sauƙi za ta kawo wajen ta'ammali da muke yi da kuɗaɗenmu na naira da kuma shi wannan da idan an buɗe wannan tsarin?
Abu na farko, mun san su kamar ƙasar China da Dubai da shauran ƙasashe manya na duniya. So harka ce wacce tintintini suna ta ƙoƙari tun wajen shekara da yawa, 15, 20, suna ta ƙoƙarin su ga ta wace hanya za su riƙa samarwa ɗan ƙasa sauƙi. So amma bambancinmu da su, idan an samu to ana ƙoƙari a ga an tsaya mata ita wannan harkar ta tabbata a ƙasa kuma tana zuwa hannun kowa cikin sauƙi, ba kamar nan ba. Duba da nan, abin da muke so mu ba da shawara, idan har wannan ta tabbata, suka masu ilimi da manazarta suka gama shirinsu a kai, to abin da ɗan ƙasa yake so kawai a tsaya wa harka, a tabbatar abin yana tafiya ba tare da ɗan ƙasa ko ɗan kasuwa yana kokawa ba. So matuƙar in dai za a samar da wannan, zaki ga abu ne wanda hanyoyi ne daban-daban wanda za a samu sauƙi wa mutane balance, kamar yadda aka faɗa cewa in dai aka samu aka jarraba aka ga an samu nutsuwa, kowa ya nutsu kuma aikin yana zuwa kuma ba wasa a ciki, to ina ganin hanya ce mafi sauƙi da mutane za su karɓe ta kuma a jarraba a ci gaba da yin amfani da ita. Duba da idan duk wanda ya saba fita waje, ka je Dubai ko ka je China, za ka ga kana da wallet ɗin da za ka hau jirgin ƙasa ko jirgin sama ko wani abu makamantan haka, ka ko especially ma electronic na wuta, ko za ka shiga wani gu za ka ga da wallet ɗinka ka kara an yi cajin ka zu sun cira abin da suka cira. Dama wannan tsari ne tun daɗewa, tun tuntuni ana yin sa a duniya. To amma mu wannan zai zame mana sabon abu.
Kana ganin wajen saye da sayarwa kenan za a iya samun sauƙi?
Za a iya samun sauƙi gurin yaduwar kamar yadda rashin yawan naira ta duka yawo a tsakanin mutane. Za a samu sauƙi ta nan ɓangaren sosai, kuma sannan mutane za su karɓi abin matuƙa in dai an tsaya masa. Eh, za mu karɓa sosai.
Wanne da tsaya kuke so gwamnati ta taimako ko 'yan kasuwa?
Abu na farko shine a tabbatar da na jarraba, na ga na shiga kuma na fita ba tare da na zo na yi ƙorafi ko kuma na rasa ina zan je ne ƙorafi, ina zan kai kuka na, ina za a share min hawaye ba. So in dai za a samu wa'annan abubuwan dan ina zan kai kuka a share min hawaye, tunda mutum idan ya yi losing ɗin kuɗinsa, ko da naira 1 ce ko silai 1 ne, to zai ji zafin wannan abun. So amma sai na tafi kuma inda za a share min hawaye, sai daga an dawo min da kuɗina. So daga an dawo min da kuɗina zan samu nutsuwa da gamsuwa cewa harka ce ba cuta a ciki, babu cutarwa, don haka kowa zai yi balancing, kowa zai sake ya ci gaba da rungumata a ga ta ina za a duka samun sauƙi.
To idan akwai wanda suke akan layi, ina ganin ya kamata mu fara daga wayan mutane. Amma a dandalin Facebook akwai Awwal Alasan Aja, ya ce ya mana fatan alkhairi, kuma hakika idan an fara wannan tsari kamar wannan manhaja, ta yaya wanda yake karkara zai idan ya sauke zai amfani da ita, duba da yadda muke fama da matsalar network. To akwai kuma Suleiman Amin Usman, ya ce na daɗe da jin wannan batu na wato naira, amma yanzu ne na waye, kuma batunmu na Bitcoin fa da muke da shi, ya za a yi da shi, zai shiga wallet? To wannan tambaya nake jin ɗazana ɗan yi wa dakta, ita ya kuma ba da amsa. Zahardin Lawan mazaunar Tanko ya ce gaskiya kam ina ganin gwamnati ya kamata ta yi tsari mai kyau akan wannan e-naira, kuma ta ga cewa talakawa sun ci moriyarta.
Ko wani akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Labara ne mai kunun tsamiya ƙofar na ita so da hawaye.
Malam Lamara na mai kunun tsamiya. Muna jin ka.
To alhamdulillah, ina wa dakta barka da zuwa, kuma a tambaye da
Ai daktocin suna da yawa, sai dai yamma yawa.
To farko zami da kan ina ji.
To masha Allah Lamara, muna jin ka.
Tambaye da nake so ne ga manyan bakin na ko. Su misali nake da buƙata ko kuma nake da ra'ayin shiga ni ma irin wannan.
Ko ka daga murya sau. Yawa.
Hello, kana ji na?
Eh, daga murya.
Yawa, na ce ni idan ina da buƙatar na shiga cikin wannan lamari a dama da ni, wa'in hanyoyi ya kamata na bi? Da akwai wani website da suka buɗe ne domin na download, ko kuma a akasin haka ake samu?
Na'am.
Da bara da mai kuɗin jami'a ƙofar na ya ta tashi lafiya.
To za a amsa ma an wannan tambaya. Na'am, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya Aisha da manyan baki, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, suna na Safiyanu mai fita PRO a ƙungiyar amfanin kowa kan tudun kulkul.
Masha Allah.
Misali kamar yadda mai magana ya sauka na wannan tsarin, idan mutum yana so ya amfani da shi, ni ma kamar.
To layin ya goce.
Layinsa ya goce. Ina ganin akwai tambayoyi guda.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Baba Bala da Hajiya Aisha da manyan daktoci, na Zifi Nazi daga unguwar Jaya.
Malam Nazifi. Muna jin ka.
Na'am. To babu shakka a ni a akwai a cikin jawabansa akwai abin da ɗauke hankali na, ina musu godiya ƙwarai da gaske bisa wayar da kanmu da suke akan wannan harka ta e-naira.
Na'am.
To abin da ya ja hankali na shine kamar na ji, ina jin ko dakta ne ce kamar misali idan kasa ta yarda cewa wannan abun kuɗi ne, kamar yanzu da inda zan iya zuwa siyayya kasuwa ko ce na ga dama na ce zan yi wa mutum transfer ya bani kaya. To na ji ya ce idan mutum ya ki amincewa da hakan, kamar dokar kasa za ta iya aiki a kan
Eh, kamar yadda barista ne ya magana. Ka san su da magana doka.
Eh, to abin da nake so barista ya dan daɗa waya min da kai akai shine musamman kamar ni yanzu na je sayayya, ni nake da alhakin cewa idan wannan mutumin ya ce ba zai karɓi wannan abin a matsayin kuɗi ba, ni zan kai shi ƙara ko yaya abin yake?
To.
Allah mai da shi gida lafiya.
To masha Allah. To za a amsa ma tambayar ka. Na'am.
To.
Akwai wani? To, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da rana.
Barka ka dai.
Kuna magana da Shamsu sai wata yan China.
To ma Shamsu.
Hello?
Muna jin ka Shamsu.
Yawwa, tambaya ta.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, misali yanzu da suka tafi kirkiro, sun kirkiro wani guri da mutum kamar kuɗin suka bace suka samu matsala haka, za a je ko korafi?
Na'am. Tambayar kenan?
Duk dai.
To, dokta, ina jin kai za ka amsa wannan tambayoyi. Amma ta
Sauran mu minti 2 a gurguje ne.
Wato shi maganar downloading na wannan abin, kamar yadda muka yi magana, akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce dama an shirya mata, an shirya musu kafin a ce an fito da ita wannan e-naira ɗin. Ba shakka tunda aba ce wacce yanzu za a dinga amfani da wallet, ana buƙatar shi ya zama cewa akwai wannan access to internet, ya zama cewa yana da ƙarfi, network mai kyau. In ba haka ba abin ba lalle ba ne yayi. So kuma I'm sure cewa su kan CBN yanzu wannan dan gwajin da aka ce za a yi, duk za a ji irin wannan korafe-korafen, a duba kuma ya kamata a yi game da shi wannan abubuwan gyara su. Sannan maganar wallet na Bitcoin, wannan abubuwa ne daban, so ba za su haɗu ba, tafiyar su kowace tafiya daban ce.
Ya ce Bitcoin din an daina kenan koya akai?
A shi Bitcoin ai shi crypto ne, shi wannan wani abu ne mai zaman kanshi, wannan kuma kuɗi ne na gwamnatin Najeriya na ƙasa.
Shi ma ƙasa.
Sannan idan mutum yana son zai shiga cikin tsarin, ai ba wai wani sabon tsari ba ne, magana ce ta dokar ƙasa, kuɗi ne na ƙasa, naira ce dai wacce mutum ya sani, amma yanzu an ƙara zamanantar da ita, an kawo hanya. Akwai website ɗinsu wanda shi mutum zai iya shiga, kuma yanzu an dakatar da abin. Na tabbatar cewa daga an ce lokacin da aka ce an kaddamar, su kan CBN za su fara wa mutane bayani a game da abin yake.
Za su kaddamar da gangami.
Za su kaddamar da gangami da
To barisa.
Eh, kamar yadda mai tambaya ya faɗa shine ƙarƙashin sashi na 20 sakin layi na 5 na dokar da ta kafa babban banki na Najeriya, ma'ana CBN, idan mutum ya ƙi ya amince da cewa naira kuɗi ce da za a iya biyan shi cinikin da aka yi mishi, to ya aikata laifi.
To kaga e naira ɗin nan daidai take da naira ta takarda. So idan mutum ya kiya amince cewa an yi ciniki a wajensa, ya ƙi yadda cewa shi bai da wannan e naira ɗin, ya ce ai wala wala ce kawai, ta yaya za a turo maka kuɗi ta yanar gizo ya shiga akawun ɗinka? To laifi ne, 50,000 ko wata 6.
To muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode. A madadin shi kansa Barista Ibrahim Sule da kuma Dr. Najib Usman da Alhaji Adam Alhassan Muhammad da abokin aiki na A Abubakar Musa Labaran Isa da ku da kuma injiniyan mu na faɗa da Alhaji Adamu Alhassan Muhammad da kuma injiniyan mu da ya sada mu da ku Nasir Kyarana da kuma wato dukkanin abokan aiki, musamman Malam Ado Sa'idu Warawa, injiniya Aldala da Alfa Laki, Rashid Bello Mahmud ki fatan kusance lafiya, bisalam.
Bala Nasir.
FM da faɗa.